من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. Bayakin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da kina unguwar Gumari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Lahadi 26 ga watan Rajab, shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 26 ga watan 1 miladiya ta 2025. Majalisinmu na karatun littafin Al-Aqidatul Wasitiyya na babban malamin musulunci Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Za mu tashi inda Ibn Taymiyyah ya kulla fasali sifatu sam'i wal basar, sifar jin Allah da kuma ganin Allah. Allah madaukin sarki yana ji, Allah madaukin sarki yana gani, haka ya faɗa mana. Wannan kuma ita ce aqidar Ahlus sunna. Amma jin Allah madaukin sarki ba irin jin bayi ba ne, ganin Allah madaukin sarki ba irin ganin bayi ba ne. Sunan ne iri ɗaya, amma sifar jin ba irin ta bayi ba ne, sifar ganin ba irin ta bayi ba ne. Dole ka yarda da haka, amma kuma dole ka yarda Allah yana ji, Allah kuma yana gani. Da rufe mun ƙofar nan, da masu ɗibar wannan suna ɗaukan hankali na wallahi. Aya ta farko da Allah da Ibn Taymiyyah ya kawo ita ce ayar da ke cikin Suratul Mujadala. Ita ce ma aya ta farko a cikin Suratul Mujadala, faɗin Allah madaukin sarki da ke cewa qad sami Allahu, haƙiƙa Allah madaukin sarki ya ji qaulallati tujadiluka fi zawjiha. Allah ya ji zancen matar da take muhawara da kai cikin al'amarin mijinta na zihari da ya mata, wa tashtaki ila Allah, kuma tana kai ƙaran mijinta zuwa ga Allah madaukakin sarki. A kashe, rage fankan, ina remote. Wa tashtaki ila Allah, tana kai ƙara zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wallahu yasma'u tahawurakuma, lalle Allah madaukakin sarki yana jin muhawarar ku ya Rasulullahi, kai da ita wannan matar. Inna Allaha sami'un basir. Allah sai ya ce lalle Allah madaukakin sarki sami'un, Allah mai cikakken ji ne, basirun, Allah mai cikakken gani ne. Wannan ayar kaga tana tabbatar mana kenan Allah madaukakin sarki na jin ababen da ke faruwa a ƙasa, ababen da ke faruwa a duniya. Duk yadda kake ganin tsakaninka da Ubangiji akwai tazara mai nisa, da wanda yake ma raɗa a kunne bai fi Allah jin me yake gaya maka ba. Wanda ya zo kunnen ka yake gaya ma magana, kai ma baka ji sosai, to Allah maɗaukin sarki ya ma fi ka jin abin da wannan mutumin ke faɗa maka. Wannan matar Khawla binti Ta'alaba, mijinta sunan shi Aus bin Thabit. Suna zaman aure, ya aure ta budurwa ne, shi yasa ta alalle, ta sa shi alalle. Amma bayan sun tara yara, kawai mijinta rana ɗaya wani abu ya ɗan haɗa su, kawai sai mata zihari. Zihari a da talaqun ne ba'in, kinan saki ne da babu komai tsakaninka da mace. Idan ka ce wa mace anti alayya ka zahari ummi, ke a matsayina kaman bayan mahaifiyata ne, kinan in dai na sake neman ki a matsayin iyalina, to kaman na nemi mahaifiyata. A jahiliya idan mutum ya kuskure ya gaya matar shi haka, to so yake ruguza mata rayuwa gaba ɗaya. Shi ba zai yi zaman aure da ita ba har abada. Wannan a lissafin jahiliya.
Kuma wani ba zai aure ta ba. Ba shi ba ita, ba wani ba ita. Ko da wani zai zo neman aurenta, in ya ji labarin cewa ai mijinta ya yi mata zihari, to a take zai fita a cikin neman aurenta, zai fasa ya kashe shi duka, zai haƙura neman auren nata gaba ɗaya, saboda tana da wani tambari da ba zai yiwu namiji ya yi zaman aure da ita ba. Mijinta ya gaya mata wata mummunar kalma na jingina ta da mahaifiyarsa. Haka ake zaluntar mata a wancan lokacin kafin zuwan musulunci. To, ita wannan mata da mijinta mata irin wannan furucin, mijinta musulmi ne, ita ma musulma ce, sai ta kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga fa abin da mijinta ya gaya mata, kuma ta ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni fa na aure shi saurayi, shi ya aure ni budurwa. Shi ya a kashe shi, jan zaka danna, ka kai ka zaka yi basin ɗinta ne, a'a wani ya karɓa in ka jan na sama off, yawa yawa, in haka ta za su zuke mana cajin ba ta wani karatun ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ta kawo ƙara cewa ga fa abin da mijina ya gaya min, na ya min zihari kuma na haifan masa ƴaƴa, jikina yanzu ya lalace, waye zai aure ni idan na fita a haka, bayan ma ko ba zai yi ne auren ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to ki je ki samu waje ki jira, Allah madaukin sarki zai kawo miki mafita. Ta ce aya ma'aikin Allah, ni dai ina so na san Allah madaukin sarki ba zai banni cikin wannan damuwa ba. Na ce ki je ki, Allah madaukin sarki zai kawo miki mafita, idan Allah ya saukar da aya game da hukuncin ki na kira ki miki bayani. Ta ce aya ma'aikin Allah, ni fa halin da nake ciki ya manzon Allah hali ne na tashin hankali, Allah madaukin sarki ba zai banni shi wannan halin ba. Annabi yana cewa ta je ta kuma tana ƙara samun waje tana zama. Annabi yana tattaunawa tana tattaunawa. Aisha ta ce lokacin da matar take gaya manzo Allah abin da mijinta ya mata, Aisha ta ce ina tsakanin ɗan danga ne kawai, su kuma suna ta bayan dangar. Wasu kalaman da take faɗa game da mijinta ma ni bana ma ji. A take kawai sai alaman wahayi ya sauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sai ya ce haƙiƙa Allah ya ji maganan ita wannan matar da take muhawara da kai, Allah ya ji da take cewa ba za ta iya tashi ta bar gabanka ba, tana jira Allah ya kama ta agajin. Allah ya ji halin da take ciki, Allah ya ce tabbas ya ji, kuma Allah ya ji muhawarar ku da kuma ƙaran mijin take kaiwa wajen Allah cewa ya aure ta budurwa, jikinta duk ya zama ba babu budurci babu komai, kuma yanzu shi zai mata zihari, waye zai aure ta a wannan yanayin? Allah ya ce to ka gaya mata alladhina yuzahiruna min nisaihim thumma yudri ma qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. Allah ya ce duk wanda suke wa matansu zihari kuma sai suke so su kuma su ci gaba da zaman aure, tunda sun yi wannan mummunan katobaran, ba wai manufan Allah shine kawai ka ga an wahalar da ka ne baiwa ka yanta ba ne, a'a, sai dai ana so a sa wani horo ne cikin lamarin, dan wani in ya san in yau matar shi zihari kan su kuma su da zaman aure sai ya kashe kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, zai da kama bakinsa. Allah ya so idan ba su samu ba, idan wanda ya ziharin yana so ya kuma da matarsa bai samu ba, to fa za mu 60 miskina, to zai ciyar da miskinai guda 60, saboda ya zama masa horo. In ka ga yanzu ya yanta baiwa ko ya azumi guda 60, in ya buɗe ake ce ke nan kamar sai ce a shifa akwai azumi 60 na faɗa, kaga yanzu kama bakinsa. Shari'a tana sa dokoki ne ba dan ta wahalar da mu, tana sawa ne dan mu samu rayuwa mai inganci. Walakum fil qisasi hayat, a cikin qisasi da ake tsara mana Allah ya ce akwai rayuwa ne ga masu hankali suke ganewa. Da haka a nan kaga Allah ya tabbatar da Allah madaukin sarki yana ji, Allah madaukin sarki yana gani. Malamai suke cewa Shi ji na Ubangiji, akwai ji na da yake da alaƙa da sauraron abin da kake yi. Wannan Ubangiji yana da shi, yana da ji na sauraron abin da kake faɗi. Allah kuma yana da ji na sauraron buƙatarka. Kenan jin Allah ga bayi kala biyu ne. Maganar da nake yi yanzu, ai saurara kuke fahimtar saƙon da nake isarwa. Allah maɗaukin sarki na da irin wannan jin, ji na me muke faɗa. Na faɗa, kaji, Allah ya ji, ji na sauraro. Akwai kuma ji na ijaba, ji na amsa kiran mai kira, ji na amsa addu'a mai buƙata. Idan yanzu mutum ya ɗaga hannu ya ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu, ya kira Allah, yawa Allah kirari, ya faɗa wa Allah matsalarsa. Ai yanzu wannan jin da Allah maɗaukin sarki ke wa maganarsa ya bambanta da ni abin da ke faɗa. Yanzu Ubangiji yana jin maganar da nake faɗa ne na saƙon da nake isarwa da me nake faɗi. Shi kuma wancan maganar da yake addu'a yake yi, Allah yana so Allah ya kawo masa agaji ne. Kaga jin ya bambanta. Yanzu a maganar da nake ai ba wani agaji nake nema ba, amma yanzu sai na yi magana sai na ce Muhammadu taimaka min da 1000. Kaga yanzu jin da yake magana ta daban da kuma magana ta biyu jin da mata daban. Wannan ji ne na ya karɓi saƙo na kuma ji ne na akwai ta damuwa ta yaye mu. Allah maɗaukin sarki dukkan su guda biyu yana da su, yana ji, ji na sauraron ababen da duk kuke faɗi, Allah kuma yana ji na kiran da kuke masa. Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Allah ya ce wane ne kuwa yake ansa, yake jin, yake amsa wanda yake cikin damuwa idan ya kira shi. Kina kiran da muke wa Allah, kina Allah yana ji, kuma har ma yake yayi mana duk abin da yake damun mu. Kana kiran shi zai ji kawai. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan ansa muku. Idan ka roƙi Allah kana roƙonsa ya ji. Sahabbai sun ce ya manzon Allah, wai Ubangiji ya nesa ne mu kwala masa kira ko yana kusa ne mu yi masa raɗa? Allah sai saukar da idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce to ya Muhammad ga ya musu, idan bayina suka tambaye ka game da ni, ga ya musu cewa anni qarib, ina kusa da su ne. Duk abin da suka faɗa, ujibu da'watad da'i idza da'an, duk lokacin da mai kira ya kiraye ni, Allah ya ce na riga na ji na ansa. Amma ga sharadi, falyastajibu li, kiran da na musu na su musulunta ni ma su ansa kirana, wal yu'minu bi, sannan su yi imani da ni, la'allahum yarshudun, in sun yi haka ana fatan za su samu shiriya. Kenan daga lokacin da ka kira Allah madaukin sarki ya riga ya ji ka. Babu wani tazara da za a ce gwargwadon kusancinka ai da sama gwargwadon da Allah yake jinka. Da mala'ikan da ke sama ta bakwai, da mala'ikan da ke sama ta ɗaya, da kai da kake wannan duniyar kana ƙarƙashin sama, samman ma gaba ɗaya, dukkan maganganun da kuke yi wa Allah, jin maganganunku a wajen Allah duk ji ne bai ɗaya. Babu wani wanda za a ce gwargwadon kusancinsa ya fi jin Allah, ya fi jinsa a kanka. Shi in ka jingina wannan ga Allah, to ka mai da jin Allah ya zama irin ji irin na bayi. Yanzu kaga idan ina magana da baki ba da wannan maikin ba, jin da Malam Usman yake min wal Allah zai bambanta da jin da mutumin ƙarshen masallaci yake yi, saboda kusancinsa da ni. Haka ne? To shi Allah maɗaukin sarki ba haka ba ne. Dukkan abu a da yake Allah sarki na musu ji ne bai ɗaya. A sannan malamai suka ce akwai jin da Allah maɗaukin sarki yake ne idrakus saut, jin da Allah sarki yake riska na maganan da yake riskan sauti. Duk abin da na faɗa yanzu ai ba addu'a ba ce, magana ce ta riskan sauti. To duk wannan maganar da nake yi suna da maganar tana da manufofi guda uku. Ko dai Allah maɗaukin sarki ya ce mana ya ji maganar mu, jin da yake yi amma ji ne na ja mana kunne. Allah yana iya ce maka ya ji abin da ka yi, amma jin da Allah yake cewa ya yi ɗin jiya ne yana ja ma kunne. Mukan yi mu ma a maganganunmu ne da gobe, in ce wani Amma ka san magana da kai a kaina na ji ka? Abin da ka faɗa min ka san na ji? Furucin da kai a kaina ka san na ji? Yanzu wannan cewa na jin jan kunne ko jan kunne ko ba jan kunne ba? To Allah ma yana yi ga bayi. Kamar misali a cikin suratul Zukhruf Allah ya ce am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum. Shin wai su wa'annan mutanen kafiran wai a tsammanin su ba mu jin abin da suke asirrantawa ne ko ba mu jin abin da suke na ganawa ne da gobe ne? Allah ya ce sun ɗauka ba na ji ne, zuwa samuwa ne, cewa ne akwai abu kaza yana faruwa, kaji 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 kaji, ai sirru. Allah ya ce sun ɗauka wai tsammanin su wannan sirri da suke tsammanin su bana ji ne, ko kuma ganawa da suke simitin ya za su cutar da musulunci, ya za su cutar da manzon Allah, ya za su annabi sallallahu alaihi wasallam zagon ƙasa. Allah ya ce sun ma duk bana ji ne. Yanzu wannan jin ja ne, ji ne na jan kunne Allah madaukin sarki yake musu. An gane? Yahudawa da suka ce Allah madaukin sarki ya talauce, Allah ya ce naji. Laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ce ga ya musu ya Muhammad, tabbas Allah ya ji faɗin wayannan wadda suka ce lalle Allah madaukin sarki ya talauce, faqirun Allah talaka ne, wa nahnu aghniya mu ne masu wadata. Sai Allah ya ce su san da cewa naji naji wannan jan kaga ji ne na jan kunne yake musu, naji fa tabbas abin da suka faɗa. To idan a jin Allah, Allah yana da wannan martaba ta farko. Akwai abu na biyu kuma, Allah yakan ce maka ya ji abin da ka faɗa, amma yana nufin ƙarfafar ka yake da wannan jin da yake gaya maka. Yana baka ƙwarin gwiwa ne, yana ƙarfafar ka, yana ƙara ma himma, yana ƙara ma kuzari. Kan misali da yake magana Annabi Musa annabi Harun a cikin suratul Taha, Allah ya ce qala la takhafa. Allah ya ce ya Musa da ya Harun kada ku tsorata, innani ma'akuma, lalle ku biyun ina tare da ku. Sai ya ce asma'u, da jina, wa ara, da ganina. Kaga yanzu anan Allah sarki yayi maganan jinsa, yayi maganan ganinsa, yana nuna musu ƙarfafa su yake na su je su gaban Fir'auna su yi san masa saƙon Allah, kada kuma su tsorata kar su firgita, dan ina tare da ku in ji Allah, ina jin duk abin da za ku tattauna, ina ganin duk abin da zai faru a wajen. Da haka idan magana ake, Allah ya ce to ina ji. Idan a babin maganganu za a yi, Allah ya ce ji na na wajen, ina ji. Idan magana ce na aiki za a yi na cutar da ku, za a kashe ku, za a ɗaure ku, Allah ya ce ara, ina gani. Kaga yanzu wannan Allah ya ce ji ne amma na ƙarfafawa, Allah yana ƙarfafa su je su, yana jin su, babu abin da zai same su. Sannan akwai kuma ji na Allah maɗaukin sarki da yake nuna mana ilimin Allah ya kewaye abu, ilimin Allah ya kewaye komai. Kaman Allah ya gaya mana wannan matar da muke magana akan ta, ƙarsami Allahu qawlati jadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Allah ya ce hakika ya ji zancen matar da take ja in ja da kai, take mujadala da kai, kuma take kawo ƙaran mijinta wajenka. Ilimin Allah ya kewaye komai da komai, shi yasa babu wani abin da za a ce ya motsa, ko wani abu ya yi magana, ko wani abu ya fitar da wani sauti wanda Allah bai ji ba. Babu wani sauti face Allah ya san da shi. Allah yana ji, babu abin da yake faruwa. Kai akwai abin da zai faru a gefen ka na motsi, baka san ma motsin ya faru, amma Allah ya sani. Shi yasa malamai suke cewa Allah yana jin tafiyar kiyashi akan falalan dutse a cikin duhuwar dare, ga jimare ya lulluɓe sama. Idan kiyashin na tafiya, Allah yana jin tafiyarsa. Saboda a tabbatar maka da ilimin Allah wajen jin ababai na halittunsa ya karaɗe ko ina. Babu wani abin da yake ban ƙasa ko yake kowane sassa na duniya wanda za a ce akwai sakan ɗaya da ilimin Allah sarki baya kan wani abin, wallahi babu. Dukkanmu nan a wannan sakan ɗin na ƙifta agogo ƙyat ɗin nan, dukkanmu ilimin Allah yana kanmu, Allah yana sane da mu. Babu sakan ɗaya da za a ce ka fi tunanin tunaninka ya fita a ilimin Allah, babu shi. In dai ku haka ne kenan duk abin da ka faɗa Allah maɗaukin sarki ya sani. Wannan ma tana faɗa Allah ya kawo mata agaji, ya ma ji me ta faɗa.
An gane? Aya ta biyu, Ibn Taymiya sai ya kawo ayar da ke cikin Sura Al-Imran, aya ta 181, inda Allah ya ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ce hakika tabbas Allah madaukin sarki ya ji zancen wayannan mutanen da suke cewa Allah madaukin sarki faqirun, talaka ne, wa nahnu aghniya, mu ne masu wadata. Wannan maganar Allah yana mai da martani ne ga Yahudawa. Lokacin da Allah madaukin sarki ya saukar da ayar man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira, wane ne a cikin ku zai ba wa Allah kyakkyawar rance, Allah kuma ya tashi biyan bashin san biyan rancensa din, Allah sai ninka masa ninkin baninki. Wa zai ba wa Allah irin wannan rancen? Dan Allah ya ce a bashi rance, ai ba yana nuna cewa ba yi da shi ba ne, ba yana cewa ya talauce ba ne. Amma Yahudawa sai suka koma gefe suna cewa ya Muhammad, to ubangijinka ya talauce ne har yake nema a bashi rance? Ai babu wanda zai ce a bashi rance sai wanda ya talauce. Kenan Allah ka fa ya Muhammad ya talauce, har shi yasa yake ce a bashi qardan hasanan, a bashi rance kyakkyawa. Allah ya talauce, Allah Muhammad ya talauce. Allah madaukin sarki da ya ji haka sai saukar da wannan ayar cewa abin da suka faɗa na cewa Allah ya talauce, Allah ya ji, Allah ya ji. Ba yana nufin wai dan an ba da dukiyar da ya ce a ba da, ba wai hannun Allah za a saka ta ba fa. Idan aka bayar da wannan dukiyar, addini za a sa a wa addini aiki. Shi kuma aikin da aka yi wa addini ai kama an wa Allah ne, dan addinin na Allah ne. Inna ad-dina indallahi al-islam. Addini a wajen Allah shine addinin musulunci, addini na Allah ne. Da haka idan ka sa dukiyarka cikin addini to kaman ka ba wa Allah ne. Amma wannan Allah da ka ba, ba Allah ne zai mori dukiyar. Me Allah zai da dukiyarka? Me zai da ita? Amma Allah ya karɓa ne a matsayin rance, Allah masarki zai taimaka maka da ita ya ninninka mata ninkin baninki. To shine abin da Allah sarki yake nufi, ba wai dan ka ba da dukiyarka ma addini ka ce ka ara Allah, Allah na da buƙatar me zai da kuɗinka. Wallahi kaza'inus samawati wal ard, Allah shike da taskokin sammai da ƙasai. Babu wani abu da Allah sarki kake gani arziki face a wajen Allah taska ne. An gane? A aya ta uku tana cikin suratu Az-Zukhruf, faɗin Allah da ke cewa am yahsabuna, shin wai ko suna tsammani ne anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, cewa ba mu jin asirin da suke tattaunawa, sirrin da suke yin nan a ɓoye, wannan ya ce wannan kaza, wannan ya ce a sirrin da suke, Allah ya ce sun yi tsammanin ba mu ji ne, wa najwahum, ganawa da suke taruwa sai Allah ya ce sun yi tsammanin ba na ji ne. Allah ya ce bala, ba haka al'amarin yake ba. Wa rusuluna ladaihim yaktubun, akwai manzanninmu mala'iku kenan, duk abin da suke faɗa na sirru a kunnen mutum a gaya masa magana a masa raɗa, a haɗu a gana, Allah ya ce duk mala'ikunmu da muka tura su aiki kan mutane suna rubuce mana abin. Shi yasa Allah ya ce ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbihum bima amilu yawm al-qiyama. Allah sarki ya ce ba za a taɓa samun wata tawaga na mutum uku su zauna suna tattaunawa ba face Allah ya ce Allah ne hudun su. In kuka zauna ku uku, na hudun ku Allah ne. Amma ba wai zatin Allah ne yake tare da ku ba, ilimin Allah da ganinsa da jinsa. Idan ku huɗu ne, to Allah ne na biyar ɗinku da jinsa da ganinsa da iliminsa. Idan ma ku biyu ne, Allah ne na ukun ku. Allah ya ce kai wala adna min zalik, idan kai kadai ne ma kake zaune kake zancen zuci, kana saka abubuwa a ranka, kana saka abubuwa a ranka, Allah ya sani. Idan ku miliyan ne, Allah ya sani. An gane? Shi yasa Allah ya ce in tubdu shay'an aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Allah ya ce ko za ku ɓoye ababen da kuke so ku ɓoye, ko za ku bayyana, Allah zai muku hisabi a kai. Kenan abin da ka ɓoye a cikin zuciyarka ma Allah ya sani. Shi yasa Allah ya ce ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah ya san ha'incin da ido ke yi wajen kalle-kalle. Idan wata 'yan mata ta zo cewa kaɗan idan kanka a nan, amma idan ka yana ta gefen nan, Allah ya ce na sani. Eh, kanka yana kallon gabar, amma idan ka yana kallon kudu. Eh, Allah ya ce wannan munafircin da idon kuma yake yi, Allah ya ce na sani.
Abin da ka ɓoye a cikin zuciyarka ka kitsa ka kitsa, Allah ya ce na sani. In ba haka ba, ta yaya Allah madaukin sarki zai lissafa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tawagan munafikai bayan abin a cikin zuciyarsu ne? A zahiri kusan ma ka iya cewa sun fi wasu sabon kuzarin aiki, amma wani abu ne da ke cikin zuciya, Allah sarki ya san abin da yake cikin zuciyarsu. Allah ya gaya musu kaf, ya gaya manzo Allah sunayensu gaba ɗaya, Annabi ya gaya Huzaifa. Umar yakan tambayi Huzaifa ya ce, shin ina cikin wanda manzo Allah ya ce ma ni ma munafiki ne? Ce Umar, sirrin Annabi ne fa, ba zan faɗa ba. Umar hankalin shi ya tashi, yana khalifa ma ya dame shi. Rana ɗaya Huzaifa ya ce to baka ciki, kuma kar wani ƙara tambaya na. Daga ni shi, daga shi sai manzo Allah suka sai daga sahibu sirr Rasulullah, shine abokin sirrin Annabi, shine kadai ya san tawagan munafikai, wane munafiki ne, wane munafiki ne. Yanzu anan in akwai wanda ya ɓoye kafirci cikin zuciyarsa ya bayyana musulunci, waye sai sani? Yanzu abin da yake cikin zuciyata ba wanda ya sani sai Allah. Abin da yake cikin zuciyarka ba wanda ya sani sai Allah. To shi ilimin Allah madaukin sarki babu wani abin da yake boya. Sirruka waliya ne cika da wajenka da cikinka da abin da ka faɗa da wanda kawai a wajen Allah duka ɗaya ne, ka bayyana ko ka ɓoye ɗaya ne. An gane? Na? Wasiru qawlakum aw ijharu bihi, ko ku faɗi abin da kuka ga dama, ku ɓoye maganar ku ko kuma ku bayyana, a wajen Allah duk ɗaya ne. Innahu alimun bi dhati sudur, Allah ya san abin da yake cikin zuciyarka. Da kai sa an za ka kudda ka kudda mai kyau, in za ka faɗa ka faɗa mai kyau. Sannan muka kula nan sai Allah maɗaukin sarki ya ce a shin wai ba su tsammanin muna jin sirrinsu ne da gana wasu? Allah ya ce akwai manzanninmu suna rubutawa. Mala'ika ma da yake tare da kai ya san me ka faɗa, ballanta na Allah da ya halicci mala'ikan? Shi ya fi cancanta ce ya sani. Magana kala uku ce. Akwai asirru, akwai sirru. Sirru shine abin da kai ka gaya wa kanka, kai ka gaya wa kanka ko kuma ka gaya wa waninka. Sirru ne daga ni sai kai, kar ka gaya wa kowa. Amana ce wannan ma Allah ya sani. Akwai annajuwa, ganawa, shine mutane su zauna suna tattaunawa akan wani abu, kowa ya kawo ra'ayinsa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa. Kaga anan ba magana a ce ana an sa kunne a bakin juna, ai an sa juna a bakin, an sa bakin juna a kunnen juna, ba zai yi ba ai. Mu biyar ya za a zan muna ci taron mun nan, shawara za mu yi akan wani abu da ya shafi masallaci. Zai yi a ce muna magana wani kash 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 kash, zai yi? To dole sai na faɗa, an faɗa, a magana ta wani samu matashiya, a magana ta wani zai san me zai ɗora. Wannan sha yake cewa annajuwa, meeting. Akwai annida, shi kuma ƙira, shine za ka ɗaga murya. A annajuwa murya ta fi girma a ta fi murya shi ta fi girma akan na asirru. In ya sirru ne magana ƙasa ƙasa, amma a najuwa murya ta ɗan sama. Shi kuma annida'u shine wuce kowanne. An gane? Shi yasa Allah ya ce wanadau ya maliku liyaqdi alaina rabbu qala innakum makithun. Shi wanadau, ƴan wuta za su yi ihu, su yi ƙara, su ɗaga murya ce ya maliku, ya kai maliku mai gadin wuta, liyaqdi alaina rabbuk, ga yawa Allah kama ne kashe mu. Ya ce a'a, innakum makisuna, ba kashe ku za a yi ba, aya cikin wutan nan za ku dawwama. Qalak sa'u fiha wala tukalli, wace kai ku gurfana cikin ta, kowa ya kneel down akan gwiwoyinsa, shiru, kar ku ƙara magana. Za su yi shiru, a ce okay to mun gane, mun gane, ashe magana ce ba a so mu, to bari mu shiru, bari mu shiru, wa Allah mun shiru za a gane mun yi biyayya. Za su yi shekara 1000 a cikin wuta, a suna dubun lahira fa, a suna wannan shiru. A ce a'a, da alama sai su fara suru kuma, alama an manta da mu fa, ko an manta da mu, to fara ihu mana. Sai su yi shekara 1000 suna ihu. In sun ihu sai Maliku ya ce kai kuma shiru, kar ƙarin magana. Ya ce oh to shi kenan, mun yi shiru, mun yi shiru, mun yi biyayya, mun yi shiru. A inda ake so su yi biyayyan babu casa, sun ƙi. Sai a can zai ce ai ba nan bane wajen biyayya, inda aka ce ku yi biya kuɗi, da kun yi biya can da ba ku zo nan ba. Allah ka ba mu ikon maka biyayya. Aya ta 4, Tana cikin Surat Taha, innani ma'akuma asma'u wa ara, ina tare da kai Haruna da Annabi Musa, ina tare da ku. Sai Allah ya ce asma'u, duk ababan da suke faruwa Allah ya ce ina ji, wa ara kuma ina gani. Allah madaukin sarki ya fahimci cewa Annabi Musa ya dan tsorata, shi yasa Allah ya ce qala la takhafa, kada ku tsorata mana ya Musa da Haruna, innani ma'akuma, ina tare da ku ai, asma'u, ina jin da abin da za a tattauna, wa ara, ina ganin da abin da zai faru a wajen, kar ku tada hankalinku. Saboda yadda ake tsoron Fir'auna a ƙasar Masar a wancan lokacin, wasu tsoron da suke masa kusan tsoron da ake wa Allah ne. Ka khashiyatillahi au ashadda khashiya, suna jin tsoron ne irin tsoron Allah ko sama da ma tsoron da ake wa Allah. Dan kisa a wajen Fir'auna wani abu ne kaman kaga cinnaka kamata haka ya kashe mutum, an kashe wajen, an wuce wajen. Zai je tsugunna yayi bayan garinsa ya wanki, ya fito kuma ya zauna ya ce a zo a mai sujjada. Idan 12 ta yi rana ta take, sai a ce to wanda ba su shigo ba su dakata, zai je ci tuwo, Allah zai ci tuwo. Amma saboda ƙarfin mulki da giyan mulki ya sa tsoronsa a cikin zuciyar kowa, da ƙarfin mulki ya sa tsoronsa a zuciyar kowa, tsoron shi yake ji. To kaga bayan wannan abin da ya sa na tsoro a zukatan mutanen ƙasar Masar, ɗaya, Annabi Musa alayhi salatu wassalam yana cikin ƙabilar Banu Isra'il ne, shigo Fir'auna Baƙibɗi ne. Ƙabilu ne manya-manya guda biyu a ƙasar Masar wadda kowace ta tsari kowace. Da a ce Annabi Musa a cikin Ƙibɗawa ya fito, to za a ce tuwo na maina. Amma kuma da Allah ya turo Annabi Musa sai to cikin Banu Isra'il, ƙabilar da Ƙibɗawa suka tsana. Kaga another factor. Abu na uku kuma, Annabi Musa kan ya bar ƙasar Masar a gidan Fir'auna ya girma. Alam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin. Kai ba anan muka rene ka ba, a gidan nan ka girma ba, ka ci tuwon mu, ka sha ruwan mu, a nan gidan ka girma ba, iya tsawon rayuwarka ba anan ka girma ba. Abu na huɗu, wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta, kuma ka zo kai mana aika aikan da kai mana. Wa anta minal kafirin, kana cikin masu butulci. Annan Musa sai ce qala fa'altuha idan wa ana minad dallin, na aikata wannan marin ne na baƙibɗe mutu a lokacin ina cikin batattu. Fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li hukman waja'alani minal mursalin wa tilka ni'matu tamunnu alayya an abatta bani Isra'il. Da haka da na bar gari kuma Allah sai ya bani wannan ni'ima ta annabta da kuke gani, ga nan ayoyi guda 9 Allah ya haɗa ni da su in zo in nuna muku. Da haka yanzu kaga shi Annabi Musa yana da wasu matsaloli da shi da Fir'auna akwai issue a kai. Inda matsala ɗaya ce za a iya cewa a iya samun negotiation. Yawan matsalolin sun yi yawan da ba zai yi a samu sulhu tsakanin Fir'auna da Annabi Musa ba. Yana ganin shi Allah ne, ka zo ka ce ga wani Allah daban wanda ba shi ba, a bar bautan shi, a daina zuwa ana tsugunnawa ana gaishe shi ana mai sujjada, ya kwanta ya ɗora kafarka, dukkan yana mutanen ƙasar masa yana ganin bayinsa ne. Kawai dai ka zo ka ce a daina masa wannan abota wa Allah daban ba shi ba, ai kai ma ka san zai bada damuwa. To Annabi Musa ya tsorata, matuƙar tsorata gaskiya, saboda ya san laifin da ba a ma taɓa allantakas Fir'auna bai na kashe mutum akai, ballanta taɓa allantakarsa. To shine sai Allah ya ce kwantar da hankalinka ya Musa, ina tare da kai, ina ji, ina gani. Aya ta 5 tana cikin Suratul Alaq, aya ta 14. Allah ya ce alam ya'lam bi anna Allah yara, shin wai mutum bai sani bane, shin bai sani bane Allah yana gani? A inda magana ta so shine Allah ya ce a ra'aita alladhi yanha abdan idza salla ara'aita in kana 'ala al-huda, shin yanzu idan bawa yana kan shiriya, aw amara bit taqwa, ko yake umarni da kiyaye dokokin Allah, Ara'aita in kazzaba wa tawalla, shin kana ga ya Muhammad, idan yanzu bawa ya ƙaryata Allah kuma ya juya da baya kibin Allah, alam ya alam, shi bawan da ya ƙaryata Allah ya juya da baya ce ba zai Allah bauta ba, wai shin bai sani bane bi annallaha yara, cewa Allah yana ganin abin da bawan yake yi? Babu inda bawa zai shiga a faɗin duniyan nan, ana iya zuwa inda ɗan adam bai taɓa zuwa ba, amma a tarar da akwai abin Allah a wajen. Tunda akwai abin Allah a wajen, kenan ilimin Allah yana wajen, jin Allah yana wajen, ganin Allah yana wajen. Yanzu akwai dajin da mai yiwa halitta ba taɓa zuwa ba, amma in yau bincike zai kai ɗan adam ya je wajen a doron ƙasa, ai ba zai da oxygen ɗinsa ba, ai zai tarar da iska a wajen rayu. In ya tarar da iska a wajen, wa ya kai iskar wajen? Allah. Kina Allah yana ganin iskar da ke wajen, ilimin Allah yana wajen, ganin Allah yana wajen. Mai yiwa kuma akwai halittun da Allah ya ajiye ma wajen su rayu. Da haka babu wani abu da bawa zai yi ce ya fita a jin Allah ko ya fita a ganin Allah, babu shi. Yanzu nan kana iya kiran Allah a take Allah ya ji, kuma a take a take ya baka abin da ka roƙa. Shi yasa manzo Allah ya ce in ka roƙi Allah, tsakanin abu uku ɗaya zai faru: ko dai kana roƙa yanzu yanzu a baka, ko kuma ka an karɓa amma an jima za a baka, ko daga baya dai za a baka, ko kuma a hana ka duka a duniya dan an sai zan maka fitina, a tana da sai ka je aljanna a baka. Akwai abin da idan Ubangiji ya baka, wallahi Ubangiji ya baka guba. Allah sai ya hana ka, saboda wannan abin in aka baka to ya zama maka bala'i. Allah sai ya hana ka. Kana ta roƙo, Allah sai ya hana ka. Allah sai ya hana ka. Aya ta 6 tana cikin suratul Shu'ara. Allah yana cewa allazi yaraka hina taqum. Allahnka ya Muhammad shine wanda yake kallon ka hina taqum, a yayin da ka tashi zaka yi sallar nafila kai kadai, Allah yana ganin ka. Lokacin da ka tashi zaka yi qiyamul layl da daddare, matarka na bacci, yaranka na bacci, makwabtanka na bacci, ka siɗaɗe ka bar shimfiɗa, ka je ka yi alwala da ruwan sanyi a cikin duhuwar ɗaki, ka zo ka kabbarta sallah, Allah yana kallon ka. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ya ce bayin Allah na ƙwarai muminai, kwiɓin su na nisantan makwancin su, suna kiran Ubangiji suna masu kwaɗayin rahamar Allah kuma suna jin tsoron azabar Allah. Sai Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Ai da ma rai bata san abin da aka aje mata na hurul aini ba. Wannan sakamako ne na masu aiki. Idan kana so Allah ya baka aljanna cikin sauƙi, ka kama qiyamul laili. In dai kana qiyamul layl, Allah ya maka albishir. Da ya magana kan qiyamul layl, Allah sai ka maganan aljanna, ya kama maganan hurul aini, ya kama maganan morewa a cikin gidan aljanna. To da haka Allah madaukin sarki kaga sai ya ce allazi yaraka hina taqum. Allah shine da yake ganin ka ya Muhammad lokacin da ka tashi da daddare za ka yi sallah. Wa taqallubaka fi sajidin, Allah kuma shine wanda yake ganin ka a lokacin da kake jujjuyawa a cikin masu sujjada, kinan sallar jam'i. Nan Allah ya magana akan sallah biyu. Sallar farko yaraka hina taqum, Allah ya ganka lokacin da kake tsayawa nafila. Taqallubaka fi sajidin, jujjuyawarka cikin masu sujjada, sallar jam'i. Da haka ko kai kaɗai kake sallah ko da mutane kake yin jam'i, Allah yana kallon ka, Allah kuma yana jin ka. Ko tsakar dare ne kake sallah, Allah ya sani, Allah ya ji ka. Ganawarka da Allah ta tabbata. Kana iya ganawa da Allah da daddare ka gaya mishi damuwa, biyan buƙatar damuwa ne zai tashi ka a bacci. Allah bai biya ba? Biyan buƙatar ne ma zai tashi ka a bacci. Ka yana gungungusa ma ƙofa, gwan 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 gwan, waye wannan ina bacci zai tashe ni? Kana buɗe ƙofa sai ga buƙatar da ka faɗa ɗazu ƙarfe 4 na asuba ita ce yanzu aka ƙwanƙwasa maka ƙofa za a baka. Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Ya karɓa. To shi yasa Allah ya sani idan muna sallar jami'i Allah yana kallon mu, ya sani, ya sani yana kallon mu. A aya ta 6, oke, innahu huwas samiul alim. Allah sai ce lalle tabbas shi Allah madaukin sarki huwa, lalle tabbas shi Allah din as-sami'u, Allah mai ji ne na duk abin da kuke yi, al-alimu, Allah masani ne na duk abin da kuke yi. Idan kana sallah sai kake karatu a sirrance, Allah ya san me kake karantawa. Ba wanda ya san karatun kurma ai sai Allah. Kuma yana sallah ba? Eh, duk da malaman fiqh suna karhanta mai ji ya bi kurma sallah. Saboda shi karatun shi nashi ne, shi ya shi. Ya tsaya yayi shiru, yayi ruku'u. Shi an fi so ya wa ƴan uwan shi irin shi sallah, amma kai ɗin ka je ka samu mai magana ya ma sallah. An gane? Da haka Ubangiji yana jin karatun kurma, wallahi ba karatun kurma ba, duk saƙon da dabba ke faɗi Allah yana ji. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Babu wani abu da yake magana, babu wani abu a duniya halitta cikin halittun Allah face kai yusabbihu bihamdihi, yana tsarkake Allah, yana yin godiya ga Allah, walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ku ne ba ku jin, ba ku fahimtar tasbihin su. Wani abu da Ubangiji ya faɗa a cikin Qur'ani, ƙissar Habil da Qabil, ɗayan Annabi Adam, da ɗaya kashi ɗaya, da ɗaya wanda ya kisan ya rasa ya zai daga ɗan uwansa. Allah sai ya turo hankaka ta koya mai, fa ba'athallahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari su'ata akhi. Allah sai ya turo hankaka ta nuna masa yadda zai binne gawar ɗan uwansa. A zahirin lafazin Qur'ani hankakar guda ɗaya Allah ya turo ta koyawa ɗan Annabi Adam ɗin yadda zai binne gawar. Duk da wasu malaman tafsiri na cewa hankakai guda biyu ne suka zo suka yi faɗa, kame da shi ma ya faɗa ɗan uwan shi, ɗaya ya kashe ɗaya, sai wadda ta yi kisan ta binne wadda ta kashe. Amma a zahirin Qur'ani ɗaya ce aka turo ta koya masa. Na daga cikin dabbobin da suke da ilimi. Binciken yanzu Turawa ya nuna wani abu game da abin da Qur'ani ya faɗa ma openly. Wani bature, na manta sunan shi, ya ce ya tsaya ya yi duba sosai a lifestyle na hankaka. Shi ba musulmi ba ne, amma wallahi abin da ya faɗa, yadda ka san ayan nan da ke cikin Suratul Ma'ida, yadda ka sai ta karanta, wallahi ka yi sacin shi tabbatar. Ya ce ya tsaya ya kula sosai, sai ya ga wani abu cewa idan hankaka ta fito, babban abin da ƙwaƙwalwarta ke fara gaya mata shine ina ‘yar uwarta take. Za ta nemi ina ‘yar uwarta take. Idan ta hango ‘yar uwarta, abin da za ta fara yi na biyu kuma shine, shin zama na da ‘yar uwata a wannan wajen, shin yana da tsaro wajen ko bai da tsaro? Idan ya zo ya tarar da ‘yar uwarsa hankaka ta mutu, ko ‘yar uwarta hankaka ta mutu, zai fara karaɗe tsibirin ne da wannan yankin gaba ɗaya, yana tattaro hankakai su zo a yi burial na wannan hankakar. Zai tara su, ya tara su, ya tara su, ya tara su, ya tara su, sai sun taru, sannan sai a yi hidimar binne wannan wadda ta mutu. Ya ce kuma ya tsaya ya kula kafin a kai ga maganan binnewa, a yadda ya kula da yanayinsu, sai sun yi ƙoƙari sun gano remote cause na mutuwar wannan. To me yasa ta mutu? Idan jinya ne yasa ta mutu, kaga yanzu sun san jinya ne. Idan wannan wajen ne yake da haɗari yasa ya zan sanadiyyar mutuwar ta, to za su yi ƙoƙarin su ga sun ƙaurace wajen, saboda tunda abu tsautsayi na ajali ya faɗa wa ɗayarsa a waje, to bai kamata su zauna ya zan ajalinsu gaba ɗaya ba. Idan wata ta yi zina, wani hadisi ya tabbata ma cikin Sahih Bukhari, idan aka samu hankaka ya nemi matar wani hankakan, aka samu hankaka ya yi kwartanci, in aka kama shi, to za a je a tattaro hankakai ne gaba ɗaya da shi da matar ɗaya hankakar wadda ta ba da haɗin kai ɗin. Za a tattaro hankakai gaba ɗaya su zo su taru, su taru, su buga fiffike, su buga fiffike, ana cire masa gashi ɗai ɗai ɗai, sai an cire masa gashin jikin shi gaba ɗaya, an tozarta shi. Sannan a fara cakan namansa, a fara cakan naman shi, a fara cakan naman shi, har sai an caccake naman shi gaba ɗaya ya mutu, sannan a kuma kan ita karuwar, ita hankaka macen kenan wadda ta bada haɗin kai.
Oh, ba su gudu ba? Ina su gudu su je? Haka shi ma har sai an kashe su gaba ɗaya. Wannan suna yi ne saboda ya zama darasi masu cikin hankakan kar wani yin matar wani. Wannan kaga hadisi ya tabbatar da haka. Maganan kuma in aka yi kisa su binne junansu, aya ta tabbatar da haka. Sai kwana-kwanan nan wani bature ke yi research yake gano duk abin da ya faɗa Allah ya gano a Qur'ani, Nabi ya faɗa mana a hadisi. Ilimin wannan abin da ke faruwa jin Allah ne da ganin Allah yake gudana, ko ba da ilimin ko da ganin Allah yake gudana ba, ƙarƙashin ganin Allah yake gudana. Kisa Allah ya ce innahu huwas sami'u, Allah madaukin sarki mai cikakken ji ne fa, albasiru, Allah mai gani ne. Allah mai gani ne. Duk abin da yake faruwa Allah yana kallo, Allah ya sani. Aya ta gaba tana cikin suratul Tauba. Allah ya ce wa qul i'malu, ga ya musu ya Muhammad, ku je dai ku ta aiki. Mai azumi ya azumi, mai karatun Qur'ani karatun Qur'ani, mai tasbihi ya tasbihi, kowa ya ta aiki, kullun ya amalu ala shakilatihi, kowa ya aiki gurgur abin da zai iya. Wanda zaka samu yana da juriyar yunwa ya fi son ya azumi, wani kuma zaka samu bai da juriyar yunwa, rago ne ta fuskar yunwa, amma kuma ya yadda ya raka'a 40 a sallah. Wani kuma zaka samu baya juran tsayuwa, amma zaka bashi Qur'ani zai ta karantawa. Wani kuma duka baya wannan, amma ya yadda bakin shi dinga motsi yana tasbihi. Wani duk baya yin wannan, amma akwai dagiya wajen biyayya ga iyayensa. Wani baya yin wannan, amma akwai dagiya wajen kaza. Kowa da inda Allah ya ajiye shi yana da ƙoƙari a ta wannan fuskar. To Allah ya ce wa qul i'malu, ku je ku dai ku yi aiki, fasayarallahu amalakum, da sannu Allah zai ga aikin ku, zai saka muku. Wa rasuluhu, annabi ma sallallahu alaihi wasallam zai shaida akan kuna yi a gidan duniya. Wal mu'minun, mu'mina su shaida tunda tare da su kuke yin sallan, annabi da shi kuke, Allah kuma yana can daga sama yana kallon ku. Insha ya ƙarshe ko? To sai mu tashi sifatul makri wal kaidi wal mahali lillahi ta'ala. Allah sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka.